Yayin da shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya kawo ziyarar gani da ido wasu motoci da aka saya a ƙasar tashi ta Burkina Faso. Ya ce wannan motoci ne aka saye su domin alƙawari da ya ɗauka na kowane shekara za a yi kilomita 45,000 a ƙasar tashi ta Burkina Faso. Ya ce to sai yanke shawarar ya siyo motoci da za su yi aikin ba tare da an ɗauko na 'yan kwangila domin su yin aiki mara inganci ba. Ya ce hakika wannan zai sa a yi aiki mai kyau saboda komai nasu ne. Sun yi amfani da dukiyarsu ta Burkina Faso suka siyo wannan motoci domin ci gaban ƙasarsu ta Burkina Faso, domin kuma a taimaka wa matasa domin su samu aikin yi. Da ya ce kuma duk abin da suka samu a ƙasa a yayin yin wannan aiki ɗin dukiyarsu ce ba tare da sun raba shi da kowa a duniya ba. Ya ce arziki su ce ta Afirka. Ya ce kuma ga arziki Allah ya hore musu a ƙasarsu da aka za su yi amfani da shi domin ci gaban ƙasarsu da Afirka gabaki ɗaya. Ya ce yana godiya ga Allah, yana godiya ga jama'ar Burkina Faso da irin haɗin kai da ake bashi babu dare babu rana, inda suka sadaukar da rayukansu domin kare shi da sadaukar da rayukansu domin ci gaban ƙasar Burkina Faso. Ya ce yana matuƙar alfahari da su, yana kuma godiya da su.